Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai latest sai White Blood. Har jira muke a ɗora mu yi download. Kai! YouTube ta zamani anything good load.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da suna Allah mai rahama mai jin kai, suna na Zainab Mai Agogo, ɗauke da ci gaban labarin ku mai suna Ƙungiyar Asiri, wanda Halimatu Sadiya Muhammad Lima ta wallafa. Mun tsaya ne inda muka ce Abbasu Muhammad yana ba 'ya'yansa labarin yadda aka yi ya shiga ƙungiyar asiri, amma da farko ya fara ne da ba da tarihin rayuwarsa, inda ya ci gaba da cewa aka yi rashin sa'a yawanci samarin gidan suna wurin fatauci. Ba mu fi mu uku ne da ke gidan ba, ni, Haladu, sai kuma Salmanu. Ai kuwa aka kwashe mu, iyayenmu mata na ta kuka. Haka aka tafi da mu masaukin waɗannan baƙi da suka zo za su koya mana boko. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ya ci gaba da cewa gashi idan aka ɗebe mu sai yamma ake dawowa da mu. Ana isa ni da aka gani da gashi cike da kai aka aske shi tas, na koma kamar Bahaushe. Aka shiga koya mana karatun boko da ƙarfin tsiya, duk da ba ma gane komai, har yamma sannan aka dawo da mu gida. Nan nata ta shiga kuka har da birgima bayan aske min gashi na, na koma kamar rago. Wannan mugun abin ya fi mata komai ciwo, saboda idan ta tafi garinmu da ni a haka ba ƙaramin abun gori da Allah wadai ba ne, domin sai an jira gashi na ya tofo sannan za mu tafi. Da kira ka rarrashe ta akan ta haƙura da tafiya da ni, wani lokacin idan gashin ya fito sai a tafi da ni. Ita kuwa ta ce ba za ta iya zuwa ba tare da ni ba, dole ta haƙura har wata shekarar. Haka dai muka ci gaba da zuwa karatu wurin Turawa. Idan mun yi taurin kai a ba mu horo mai tsanani, hakan yasa dole muke mayar da hankali sosai. Cikin watanni 6 muka iya lissafi, rubutu da kuma karatu mai sauƙi. Daga nan suka ce za mu shiga mataki na gaba, wato aji ɗaya, kuma makarantar kwana za a kai mu, wanda a yanzu aka mayar da ita Women Teaching College, wato WTC. Cikin ikon Allah baffana ya samu karuwa. Allah ya haɗa shi da wani attajirin ɗan kasuwa a cikin birnin Sokoto mai suna Alhaji Mu'azu, wanda ke da matar aure ɗaya, amma Allah bai ba su haihuwa ba. Mahaifiyata kuwa ta kasance mai aikin wanke-wanke da shara. Bafana kuwa shi ke kula da gidan gonar su tare da dabbobinsu mai tarin yawa, saboda ya kasance mutum ne mai gaskiya da kuma amana. Zaman mu ya koma cikin gari, wanda sai an mana hutu nake zuwa nan ɗin, har muka shekara muna jin daɗin zama da su. Sai bafa ya nemi alfarma zai kwashe mu zuwa ganin gida, tunda dai an kwana biyu, duk da yana yawan yin aike akai-akai. Alhaji ya nuna rashin amincewarsa, domin bai san inda zai sake samun mutum mai amana irin bafana ba. Nan dai suka yi shawara ni da innata za mu tafi mu yi kwana 2. Shirye-shirye sosai Hajiya Aisha ta yi mana na zuwa gida, da yake a gidan gonarsu muke kwana, an ba mu ɗaki biyu. Ai kuwa cikin daren ranar 'yan fashi suka shigo gidan gonar nan, nan take suka harbe bafana a gabanmu, suka buga min gindin bindiga, nan take na sume. Innata ma ta faɗa a ƙasa sumammiya, suka kora shanaye masu yawa suka yi gaba abinsu. Abin ka da wajen gari ne, ba a san abin da ya faru da mu ba, sai da safe labari ya riski Alhaji Mu'azu, wanda ya zo a hargitse, aka kwashe mu sai asibiti. Shi kwata-kwata ma bai kula da irin barnar da aka yi masa ba. Cikin ikon Allah na farfado, amma an yi min ɗinki a goshina, inna ta kuwa ta yi barin ciki yayin da Allah ya yi wa baffana rasuwa. Sosai aka tausaya wa innata domin kuka take yi na fitar hankali. Idan ta koma garinmu wai bata san me za ta faɗa ba, ba lallai ba ne a yadda mutuwar Allah da Annabi yayi a wannan lokaci da ilimi ya karanci. Na aka sanar da su uban ƙasa, aka tafi da gawar gidansa, aka shirya baffana zuwa gidansa na gaskiya, muna ji muna gani. Iya bincike ba a gano barayin nan ba. Aka ce innata ba ta da takaba domin cikin watanni 3 ne ya zube mata. Sai Hajiya Aisha da mijinta suka ɗauki soyayyar duniya suka ɗora min, suke kula da ni. Innata kuwa kullum ban da kuka babu abin da take yi. Bayan watanni 3 da faruwar haka, Alhaji Mu'azu ya shirya da niyyar raka mu gida wurin danginmu cike da abin arziki. Hajiya Aisha ta roki a bar mata ni ta saka ni a jami'a. Alhaji ya ce ba shi da wannan dama, sai ya nemi izini a wurin dangin bafana. Cikin ikon Allah muka isa ƙasar Yemen, har gidan kakannina wanda suka haifi baffana. Hannu bibbiyu aka amshi Alhaji bayan innata ta musu bayanin ko shi ɗin wane ne. Daga bisani ya yi musu bayanin dukkan abin da ya faru. Dama ba sa jin Hausa, sai innata ta sake yi musu bayani da yarenmu.
Abinka da mutanen Dauri, babu ilimi, babu tawakkali. Nan suka shiga zage-zage, wai innata ta haɗa kai da Alhaji an kashe baffana don ta ga mai kuɗi ne tana son ta aure shi. Zagi da iri-iri haka suka dinga yi mata. Daga bisani suka ce sai an fiddo musu da gawar ko kuma a biya diya. Ganin rigima ta kasa zuwa ƙarshe, ya nemi da a kai shi wurin manyan gari. Muka tafi, innata na kuka, aka sake mayar da magana, sai suka goyi bayan dangin baffana tare da yanke hukunci ko da ya biya diya zai aure ta, domin idan ya bar ta a garin gudun ta za a yi. Babu yadda ya iya, haka aka kira 'yan uwan innata da na baffa, suka yi kuɗi na raƙuma bakwai, wanda kuɗi ne masu ɗanbin yawa, aka biya a matsayin diya, sannan ya biya sadaki, aka ɗaura aure nan take. Gaba ɗayan mu gidan su innata muka nufa, ya ce da su zai bar ta ta kwana 2, daga baya zai dawo su koma tare. Suka ce ba su yarda da shi ba don sun san ba zai sake dawowa ba. Washe gari ina kuka haka muka rabu da innata, muka dawo tare da Alhaji. Babban kuskuren da Alhaji ya yi shine bayan mun dawo sai ya ɓoye wa matarsa ainihin abin da ya faru. Ya ce mata an ba su ni kyauta su riƙe. Murna wurin Hajiya ba magana. Ai kuwa ta shiga kula da ni. Daga bisani na fara jami'a. Cikin sa'a na fara karatu na ina amfani da Barau Mu'azu. Babu wata damuwa sai kewar innata, wanda idan na tuna ta nakan yi kuka sosai. Shiru-shiru har aka share shekara. Alhaji bai da niyyar waiwayar innata. A lokacin innata na da shekaru 20 a duniya. Mun samu hutu, na yi wa Hajiya magana ina son zuwa ganin gida. Ta ce za ta yi wa Alhaji magana mu je tare gaba ɗayanmu. Fafur ya ƙi amincewa, yana ta faɗa wai sai na kammala karatu, da yake a lokacin zuwa aji 7 ake tsayawa. Ina da zurfin ciki sosai, shi yasa ban taɓa faɗa wa Hajiya mijinta ya auri innata ba. Haka na ci kuka na na haƙura. Sai da na kammala aji 2 na roƙi Alhaji ya bar ni na je, bisa alƙawarin zan dawo idan hutu ya ƙare, sannan ya amince aka shirya mun na tafi. Da ƙyar na gane wurin, duba da an samu ci gaba sosai a garin. 'Yan uwan innata sun yi kuka sosai da naje, domin a cewar su bayan tafiyar mu ana ta zagin innata wai ta sayar da yaro wa Alhaji ta amshi kuɗi, amma tana ƙoƙarin shaida musu Alhaji mutumin kirki ne, ba zai taɓa cutar da kowa ba. Shiru-shiru Alhaji bai dawo ba har aka shekara. Ta ga tsangwamar ya yi mata yawa, sai kawai ta gudu ta bar garin zuwa shiyar Agadas. Bayan wasu shekaru ta dawo tare da sabon mijinta, babban ɗan kasuwa, wanda suka kashe malamai aka kashe auren Alhaji aka ɗaura nasa. Ta ɗauki lokaci a gida sosai sannan ta koma. Ba a daɗe ba ciwon kwana 2 ya kama ta, Allah ya mata rasuwa. Na yi kuka sosai, na ji tsanar Alhaji kamar kada na koma, amma sai na tuna yadda Hajiya ke so na, za ta iya shiga wani hali, dole ta sa na koma. Bayan na dawo na faɗa masa innata ta rasu, ai jikin Alhaji ya yi sanyi sosai, alamar rashin gaskiya. Hajiya ta sha kuka sosai ita ma, abin tausayi. Tun daga lokacin na tattara hankali na wuri ɗaya. Ina ta karatu na har na kammala. Alhaji ya so ɗaura ni a harkar kasuwancinsa tun da ba shi da ɗa ko jika. Amma na ƙi, kasancewar ina ƙullace da shi, sai kawai na ce masa ni aikin ɗan sanda nake so. Hajiya ta mara min baya na samu aiki. Tashin farko kuwa aka tura ni garin Ibadan, inda na shafe shekaru 3 ina aiki. Daga bisani aka dawo da ni cikin Sokoto. Hajiya na ta farin ciki duk da ta tsufa sosai. Lokacin ina da shekaru 27. Alhaji ya ce aure zai min, saboda haka na nutsu, domin shi a yanzu ba shi da cikakkiyar lafiya sosai. Na nuna masa ban aminta ba, karatu zan ci gaba da yi, domin an samu ci gaba sosai, an buɗe babbar jami'a a garin Lagos, kuma akwai fanni kala-kala. Ba a wani daɗe ba Alhaji ya rasu. ‘Yan uwansa suka taru aka raba dukkan abin da ya bari, kowa ya kwashi rabansa, aka ba Hajiya nata har gidan da take ciki. Tsufa ya kama ta sosai, sai ta sami yaran da ke zama da ita a cikin ‘yan uwanta. Cikin wannan shekara aka mai da ni aiki Lagos, domin a wannan lokaci akwai yawan kashe-kashen mutane da 'yan ƙungiyar asiri ke yi a kudancin Najeriya, musamman 'yan jami'a. Kafin na tafi Hajiya ta ce na shirya za ta kai ni wani wuri, nan ta haɗa ni da wani malami wanda shi ke taimakon Alhaji lokacin yana da rai. Muka shirya muka nufi wani ƙauyen Yabo, gidan wani babban malamin zaure. Ta yi masa bayanin irin aikin da nake yi da kuma inda aka tura ni. Sai ya ce wani irin kariya nake so. Ta ce masa irin wanda aka bawa Alhaji. Ya ce mata babu komai zai bani, amma duk abin da ya biyo baya kada a koka da shi, domin shi ma Alhaji rashin cika alkawari yasa aka ɗauke shi. Ban fahimci komai ba a lokacin, kawai ta ce ai babu matsala. Ya ce mu dawo gobe da kayan aiki kamar yadda ta sani. Sauran a bar masa, zai kula da komai. Washe gari muka biya kasuwa. Hajiya ta bani kuɗi muka sayi wuri tare da farin kyalle yadi 4, sai turaren Binta Sudan da kuma babban masaki, muka nufi ƙauyen.
Cikin wani ɗaki mai duhu muka shiga, duka ya amshi abubuwan nan ya baza ƙyallayen tare da zuba wurin, ya shiga kirari irin yadda ake yi wa aljanu. Idan ya yayi sai ya watsa turaren kowane kusurwa. Can zuwa wani lokaci wata mace 'yar ƙarama ta bayyana tana faɗin, "Ɗan samari, ina maka maraba da shigowa cikin wannan ƙungiya ta Ku Klux Klan. Za ka samu kariya har ƙarshen rayuwarka. Idan har ka cika mana sharuɗan mu, za ka samu ɗaukaka, ka yi suna, duniya ta san ka akan aikinka. Ba ma kisa, ba ma shan jini, haka zalika ba ma cutarwa, sai ba wa 'yan ƙungiya kariya. Shin ka amince?" Shiru na yi, Hajiya ta yi min alama da na amsa da e, haka na amsa, aka rantsar da ni. Bayan an faɗa min dokokin, ciki kuwa har da babu kisa, babu shan jinin kowa, za a bani ƙarfin iko da zan kare kaina a ko'ina, babu mutum ko aljan ballantana ɗan wani ƙungiyar asiri da ya isa ya cutar da ni a doron ƙasa. Amma ya zama dole idan lokaci ya yi dukkan abin da ƙungiya ta buƙata zan bayar. Haka na aminta, ina ji ina gani aka yi komai tare da bani wani ƙarfe siriri na rinka murzawa a damtsan hannuna har ya shige da kansa. Kun san wane ne wannan malamin da aka kai ni wurinsa ya yi sanadin shiga na ƙungiyar asiri? Duka yayin nasa shiru suka yi, kowa ya kagu ya ji sauran labari. To ku tsaya ku ji, ba kowa ba ne wannan malami illa Malam Nasir, mahaifin Hajiya Lanti. Cike da borin kunya Hajiya Lanti ta zaburo tana faɗin, "Sharri ne, sharri yake min. Bakin su ɗaya da matarsa, din kawai a tozarta na a gaban yarana ne. Amma ni har mahaifina ya bar duniya bai taɓa yin shirka ba, ballantana ya shiga wata ƙungiyar asiri. Mutum ne salihi, bawan Allah, mai riko da addini." Hajiya Mariya ta kasa ta da faɗin, "Ƙaryar banza kawai, ai dama na faɗa muku da kin san wane ne tushen wannan mugun abun da baki nemi tonon asiri da ci mana mutunci ba. Ai yanzu kin ji ko? Dalla rufe min baki, muguwar zalima ma irin ki, waye kasa da ke? Kai kuma tsohon banza, idan har abin da kake faɗa gaskiya ne, menene hujjarka?" Murmushi Abba yayi irin nasu na manya, sannan ya janyo wani ƙaramin akwatin ƙarfe irin na zamanin baya a gefensa. Duk yayi ƙura, an garkarme shi da padlock. "Ina Hajiya Lanti? Gani nan kusa da kai, wannan akwatin na wane ne?" Shiru ta yi tana nazari, sake ɗago mata yayi ya ce mata, "Duba da kyau dai." Ta ce, "Na mahaifina ne, amma ina ka samo shi?" Ya ce, "Madalla." Yana ƙoƙarin murɗe padlock ɗin da hannunsa, budewa ya ɗago jan ƙyalle mai ratsin baki-baki wanda ya ƙura sosai. Dogon casbaha ne mai manyan 'ya'ya wanda komai tsayinka idan ka zira a ƙasa sai ya ja maka har ƙasa. Takalmin jan fata ne, sai wani ƙaton zobe na azurfa, sai ƙyalle yake yi. Da ƙarshe sai hoto baƙi da fari irin na zamanin baya. Ya ce, "Duba da kyau ki gani, duka kayan nan na wane ne?" Shiru ne ya biyo baya. Tana mamakin yadda aka yi ya samu kayayyakin, domin dai tabbas duk wanda ya san malam mahaifinsu da wannan rawani da tasbaha da kuma takalmi da zoben aka san shi, ba za ta manta ba. Har lakabi ake yi wa baban nasu da Malam Mai Abin Al'ajabi. Sunan da ake kiran gidansu kenan, domin duk malaman da ke garin ya bambanta da su, shigarsa, mu'amala da jama'a da kuma biyan bukatu nan take. Ya ce, "Ki buɗe baki ki yi magana, domin ko da mahaifinki ya rasu akalla kina da shekaru 25 a duniya, ballantana ki ce baki da wani wayo na saninsa." Jiki a sanye ta furta, "Eh, duka kayan malam ne." Murmushi ya sake yi tare da ɗago babban hoton nan mai kama da cardboard paper na black and white ya miƙa mata. Ya ce, "Duba ki gani, idan akwai malam a jiki sai ki yi magana." Ai kuwa shine sanye da jan riga mai ratsin baki da rawanin nan a kansa, yana murmushi, zaune yake a saman kujerar ƙarfe na azurfa. Gefe ɗaya kuma shugabar ƙungiyar su ce, sai sauran mutane na wannan ƙungiyar asiri suna taya shi murnar sarautar da aka bashi a matsayin mataimakin shugaban ƙungiyar su. Ya ce, "Yanzu kin yadda ko kuma kina neman ƙarin wasu hujjojin masu ƙarfi?" Kuka ta shiga rerawa mai cin zuciya, domin har malam ya rasu ba su taɓa sanin ɗan ƙungiyar asiri ba ne. Bata sani ba ko mamansu ta sani ta ɓoye musu. Cikin zafin nama ta ranga yaga hoton tana warwatsawa tana faɗin, "Baba, ka cuce mu, ka bar mana gadon mugun abu. Allah ya isa tsakanina da kai. Sai an mana hisabi, ba zan taɓa yafe maka haƙƙina ba. Ka zama sanadin gurɓata min zuri'a da mugun iri." A gadarance Hajiya Mariya ta ce, "Dalla rufe mana baki, sakara shashasha kawai. Ai baki ji komai ba tukun. Sai an faɗa miki dalilin da ya sa malam ya laƙaba wa mijina aurenki. Lokacin ne za ki ƙara tsanar iyayenki da tushe, domin duk shine ya janyo muka kasance cikin ƙungiyar asiri. Dama ƙyale ki kawai nake yi da kike ci min mutunci, kina ganin kamar ni ce silar shigarki wannan musiba. Baki san ni ce tanki kawai nake ba ta hanyar ƙara miki ƙarfi da baki kariya. Amma da yake kin zama mutum, baki da wata maƙiya da ta wuce Hajiya Mariya." Cikin yaran Hajiya Lanti, Muhammad ya fi kowa shiga cikin baƙin ciki.
Saboda ya sani dole ne ya rabu da Zainaba, tunda zarginta ya tabbata duk iyayen nasa 'yan ƙungiyar asiri ne. Sai jan majina yake yana kuka, sauran 'yan uwansa ma duk suna cikin tashin hankali, amma ba kamar shi ba. Zainaba dai ambaton Allah take yi a cikin zuciyarta wanda ke dab da tarwatsewa saboda tsabar tsoro, mamaki, fargaba da kuma shiga ruɗani. Ta matsa gama ba da wannan labari nasu mai kama da almara a bata takardar sakinta. Idan so samu ne ma a bata saki uku zai fiye mata, tunda babu wani zuri'a a tsakaninsu, mami ce kuma ba jininta ba ce. Sai da aka sha kuka da habaice-habaice tsakanin matan gidan da yaran, sannan suka nutsu dan kansu. Abba ya ci gaba da cewa, sai da muka dawo gida, Hajiya ta zaunar da ni domin yi min nasiha kamar yadda ta saba a kowane lokaci. Barau, a kullum cikin godewa Allah nake da ya sa na zama uwa a gare ka, duk da ba ni ce na haife ka ba, amma a kullum buri na zamowa uwa ta gari, duba da Allah bai bani haihuwar nan ba, amma ina matuƙar son yara. Sai dai laifin mijina ne wanda ya min butulci ya yaudare ni ta hanyar miƙa wa ƙarama mahaifata a matsayin fansar ransa. Cike da tsoro na kalle ta sosai. Kwarai na san za ka yi mamaki idan ka ji wannan labari, kuma ba wai zan faɗa maka ba ne don tona sirrin mijina, sai dan ya zama dole kai ma ka sani. Tunda yanzu ka zamo ɗaya daga cikin 'yan wannan ƙungiyar asiri. Malam Nasir da kake gani aminin Alhaji ne tun yarinta har samartaka har tsufa. Muna zaman zaman mu lafiya da mijina cikin rufin asiri, duk da ba mu da komai. A lokacin saukala yake yi, wato sauke buhunhunan kaya idan an kawo daga wani gari. Nan ya nuna masa akwai hanya mai sauƙi da zai iya biyan kuɗi cikin sauri, kuma babu mai zarginsa. Sannan kuma akwai hanya da za a bi wurin bashi kariya ta musamman daga sharrin mutane, aljanu da dukkan wani mugun mutum a doron ƙasa idan ya aminta. Da yake dukansu ba su yi karatun boko ba a lokacin sai na allo, kuma ya ga alamar Malam Nasir na da zurfin ilimin addini, ba zai saka shi ya kauce hanya ba. Nan ya aminta suka shirya tare da haɗa komai a ɓoye ba tare da na sani ba, ya yi dukkan abin da zai yi. Har Alhaji ya samu shiga ƙungiyar asiri ba tare da zub da jini ko kashe kuɗi masu yawa ba. Kawai farin ƙyalle suka samo aka saka a cikin babban akwatin ƙarfe. Kowane kusurwa aka zuba farin kuɗi guda uku, tsakiya ma guda uku, aka fesa turare ɗan duwala. Sannan aka tambaye shi wani irin kuɗi yake so. A farko bai ɗauka gaskiya ba ne, sai ya ce salula. Malam Nasir ya ce haɗe da dala na Amurka. Aka ce ya rufe akwatin ya tafi da shi gida ya ɓoye, sai bayan kwana 2 a cikin dare zai buɗe tare da yin kirari kamar yadda aka koya masa. Ai kuwa yayi yadda aka ce, sai ga kuɗi cike da akwati kamar yadda ya faɗa. Tun daga wannan lokaci ya fara harkokinsa, babu wanda ya isa ya tambaye shi yadda aka yi ya samu kuɗi dare ɗaya saboda kariyar da suka bashi. Sai bayan arziki ya bunƙasa, kowa ya san ya zama mai kuɗi, sai ƙungiya ta buƙaci da a bata mahaifa ya zama fansa a kan ransa da dukiyarsa, yadda zai rinka bunƙasa ko da baya wani kasuwanci. Bai wani damu ba, ya sadaukar da mahaifata ga ƙungiyar asiri ba tare da na sani ba. Dukiya na ta haɓaka har aka share shekaru da aurenmu, amma ko ɓatan wata ban taɓa yi ba. Tunda a lokacin ma mace na iya shekaru 10 a gidan miji ba tare da ta fara haihuwa ba, saboda auren sauri ake mana musamman a ƙasar Hausa. Gashi babu wasu manyan asibitoci sai ɗakin shan magani. Shiru-shiru babu haihuwa, muna zaman mu lafiya cikin wadata. Daga 'yan uwansa har nawa suna samun alkhairi sosai a wurinsa. Har Allah ya haɗa mu da ku muna zaune lafiyar mu. Nan ƙungiya ta buƙaci a bata jinin namiji nagartacce. Lokacin ne Alhaji ya shiga damuwa sosai domin bai taba ba da kowa ba. Ya rasa inda zai samu wanda zai bayar. Sai Malam Nasir mahaifin Hajiya Lanti ya ba shi shawara ya ba da baffana. Tun da dama ba ɗan gari ba ne, babu mai zarginsa. Nan suka shirya kuwa ƙarama za ta turo mutanensu 'yan ƙungiyar asiri a zuwan ɓarayi su kashe baffana. Nan take ta tafi da kurwarsa, gangar jikinsa kawai za a binne, haka kuwa aka yi. Har suka kora shanaye gudun kada a yi zargin wani abu, kuma dalilin da ya sa ba a gano su ba kenan saboda ba mutane ba ne. Bayan shekaru 5 da mutuwar baffanka, ƙungiya ta sake neman Alhaji ya ba da mace, nan ya shiga damuwa sosai. Kuma har ya nuna shi arziki ya ishe shi haka nan ba sai ma an ƙara masa ba. Suka ce wannan shine ka'idar su, idan ba haka ba zai tsiyace. Kuma sai asirinsa ya tona a duniya, sannan mutuwar wulakanci zai yi. Nan ma Malam Nasir ya ba da shawarar kawai ya ba da innata, tunda yana da ƙarfi da kariyar da zai iya turawa ɗauko ruhin koma wane ne a duk inda yake a duniya. Ba tare da wata damuwa ba ya tura ƙarama da kanta ta ɗauko kurwarta wanda yana kan hanya ne ta kwanta ciwo na kwana 2.
Amma yana isowa aka rufe a masaki wai ta mutu. Rayuwa na ci gaba da tafiya, arziki ya fi na baya. Zuwa wasu shekaru aka sake neman mace da namiji. A taƙaice dai iyayen Alhaji wanda suke raye na ƙarshe da zai bayar, daga su arzikinsu zai dawwama har ƙarshen rayuwarsa, babu wani jini da zai sake zubarwa. Nan fa ɗaya ya ce wallahi ba zai taɓa ba da iyayensa ba, dukkan abin da zai faru sai dai ya faru. Suka ce sun ba shi watanni 3, idan har wa'adi ya cika bai yadda suke so ba a bakin rayuwarsa. Tun da ya bar wurin taron da suka rabu baram-baram da Malam Nasir, bai sake waiwayarsu ba har ya kwanta ciwo, kuma a lokacin ne ya bani wannan labari kafin mutuwarsa. Dalilin da ya sa na kai ka wurin Malam Nasir bayan na san duk makircin da ya kulla mana domin ɗaukar fansa ne. Shi ne sanadin shigar mijina muguwar hanya wanda ya sanadin mutuwar iyayenka da kuma mijina. Na baka wannan labari ne domin ka shirya yadda za ka ɗauki fansar ran iyayenka akan Malam Nasir da kuma iyalansa. Bahaushe ya ce mugu shi ya san makwancin mugu, dole sai mun san sirrinsa, abin da yake takama da shi, sannan za mu gano hanyar wulaƙanta shi. Ka yi min alkawari ko bayan rayuwata za ka cika min wannan buri nawa. Cikin kuka na amsa mata domin zuciyata tana zugi. Na yi da na sanin zuwan mu ƙasar Najeriya. Sannan na yi nadamar sanin Alhaji Ma'azu. Mun daɗe sosai muna zantawa a cikin daren nan, wanda da safe zan wuce Lagos ta jirgin ƙasa. Sannan muka yi sallama ta kwanta bacci. Ashe iyakar numfashinta kenan. Ko da muka tashi da asuba, Hajiya Aisha rai yayi halinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Mai